ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ta yi daidai, ta yi daidai haka, ta yi.
A ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Alhaji Buda Tsaki da ke wannan anguwa ta Hausare, a daidai wannan banki na GT Bank a cikin wannan babban birni na Sokoto, domin ci gaba da gabatar da karatun Sunan Tirmidhi ko kuma Jami'ut Tirmidhi da ɗaya daga cikin malamin na sunna, shine Ashak Murtaza Bello Ta'a, ya saba gabatarwa kowane sati a cikin wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda an ka saba, idan malam yana da wani uzuri, yakan turo ni domin in wakilce shi ga wannan majalisin nashi mai albarka na wannan karatun nashi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A yau ma malam yana da uzuri wanda yake ya dawo gajiye, domin ya dan sarara, ya turo ni domin in ci gaba da karatun daga inda an ka kwana zuwa abin da ya sawwaka. Yau muna yammacin Asabar, daren Lahadi, 3 kenan, daren 4 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1448. Insha Allah ku za mu ci gaba daga inda an ka kwana. Idan ba a manta ba, ana nan a cikin babu man amsaka kalban aw ma yanqusu min ajri. A babu man amsaka kalban ma yanqusu min ajri. Wannan babin muke ko za mu tashi hadisi na 1489. Haka ne ko? Eh, nan ne ko?
حدثنا
1489. حدثنا عبد أسباط. Nan ne?
أني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
عبد بن أسباط.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: حدثنا عبيد بن أسباط بن محمد القرشي قال: حدثنا أبي عن الأعمش عن إسماعيل بن مسلم عن الحسن عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال: إني لممن يرفع أغصان الشجرة عن وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يخطب، فقال: لولا أن الكلاب أمة من الأمم لأمرت بقتلها، فاقتلوا منها كل أسود بهيم، وما من أهل بيت يرتبطون كلبا إلا نقص من أمرهم كل يوم قيراط، إلا كلب صيد أو كلب حرث أو كلب غنم.
Yanzu ke shi. Bar shi haka nan yayi. Sai mu yi amfani.
قال: هذا حديث حسن. وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن الحسن عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا الحسن بن علي الحلواني وغير واحد قالوا: أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اتخذ كلبا إلا كلب ماشية أو صيد أو زرع انتقص من أجره كل يوم قيراط. قال: هذا حديث صحيح. ويروى عن عطاء بن أبي رباح أنه رخص في إمساك الكلب وإن كان للرجل شاة واحدة. حدثنا بذلك إسحاق بن منصور قال حدثنا حجاج بن محمد عن ابن جريج عن عطاء بهذا. Bai fassara shi ba, lokaci yayi, an karanta bai fassara ba.
Na malam ya ci gaba da cewa haddathana Ubayd ibn Asbaq bin Muhammad al-Qurashi qala haddathana abi huwa Asbaq ibn Muhammad al-Qurashi an al-A'mash wa huwa Sulaiman bin Mihran an Isma'il ibn Muslim an al-Hasan wa huwa al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri an Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu. Shi ko daga Abdullah bin Mughaffal, Allah ubangiji ya kara mishi yadda, kala ya ce: inni lamimman yarfa'u aghsana shajarati an wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yakhutubu. Haƙiƙa ne na kasance daga cikin, wallahi ina daga cikin waɗanda suke ɗaga ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam rassan itace su jaye daga fuskatai alhali yana huɗuba sallallahu alaihi wa sallam. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce cikin huɗubarsa: laula annal kilaba ummatun min al-umam la amartu bi qatliha. Da a ce bancin da, laula annal kilaba, bancin da karnuka, ummatun min al-umam, suna daga cikin al'ummomi, daga cikin al'umma, bi ma'ana su ma dabbobi ne masu rayuwa kamar yadda sauran nau'ukan talittu suke. Bancin da haka, la'amartu bi qatliha, wallahi da na yi umarni an kama kashe karnuka saboda cutawar da suke mazaman da suke yi tare da mu, suna cuta mana game da zamantakewa. Kaga dukkanin da ya kasance, kila hadisai sun gabata ko, duk gidan da ya kasance kare, akwai kare a cikin gidan nan, mala'iku ba su shiga. Innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Mala'iku ba su shiga gidan da duk akwai kare ko kuma drawing din abu mai rai ko zanen abu mai rai, ba su shiga wannan gidan. Kaga akwai cutarwa. Sannan wa'annan mala'iku ake nihi na rahama, domin sai na azaba ko ina shiga suke, ba inda ba su shiga. Amma mala'ikun rahama ba su shiga gidan duk da akwai kare ko kuma wani drawing na abin da ya shafi abu mai rai, ko zana shi an kayi ko kera shi an kayi, in dai abu mai rai ne, ko menene, ko mi karamcin shi, in dai ana ganin shi ya hito ya bayyana. Ina fatan mun gane. To saboda irin wannan cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga suna wa al'ummar shi, da kuma abin da ya kwaɗi can baya da wanda kuma zai sake maimaita shi, na cewa duk lokacin da mutum ya riƙe kare a gidan shi, bancin nau'in karnuka guda uku waɗanda ya lisa, to lalle sai an kama ɗebe mai ƙiraɗin lada kullun a cikin lada ayyukan shi. Ƙiraɗi kuwa sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya musu misali game da bin janaza da kuma sallar janaza, suka ce mai: wamal qiratani ya rasulullah? Menene qiradi guda biyu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala ahaduhum asgharuhuma mithlu Uhud. Yace wanda yake su karamci shine kwatankwacin dutsen Uhud. Wanda yake karamci Daga cikinsu shine kwatankwacin dutsen Uhud. Dutsen Uhud a kilomita, tsawon shi kilomita 13 da rabi, faɗin shi kilomita 3 da rabi. To ka diba girman dutsen Uhud, kilomita 13 da rabi, faɗi kilomita 3 da rabi idan ban manta ba. To kaga kenan ya wuce, tsawon shi ya wuce mil 10, dan nan zuwa mil 10. Nan da kake gani ne tsawon shi daga inda kake gani, inda kake cinka da can ya hito can wajen abin da ake ce ma a suqul haraj, tun daga wajen suqul haraj ya hito can nan inda kake tsinkan shi ya gitta haka ko. To daga wajen suqul haraj ya hito shi na iyafat sabo na Madina, sabon iyafat na Madina, tun daga suqul haraj shine tsawon shi har iyafat sabo na Madina, duk shine bai yanke ba, sai dai zurhi da yayi zaka ga ya zulbu ya tashi ya haka, amma tsawon shi tun daga can yake haccan. Shi yasa sun ga ce tsawon shi kilomita 13 ne da rabi, faɗin shi kuwa kilomita kusan 3 da rabi. To kaga kenan ba ƙaramin girma gare shi. To ƙaramin dutse shine daga cikin irin abin da za a ɗebe mai mafi ƙaramci kenan, girman irin dutsen Uhudu ko abin da yake dutsen Uhudu girma, shi za a ɗebe ma wanda ya aje kare a gidan shi, bancin waɗannan karnukan guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya to sanadiyyar wannan cutar wanda kare yake yi da al'ummar shi, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya shaide shi, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku in ji Allah wallahi shi mai girma ne gare shi, baya son shi. Duk abin da zai zama muku wahala duniya da lahira, ko ka gane ko baka gane ba, da zaran ka ga ya ce maka bari, to abin nan gare ka akwai aibi, ko duniya ko lahira, ko gaba ɗaya biyu gaba ki ɗaya, duniya da lahira. Baya son duk abin da zai wahalshe mu, duk abin da zai zama mana fitina duniya da lahira bai son shi, duk abin da zai damu mu bai son shi. Sadaka ya ce wallahi bancin da suke cikin su ma dabbobi ne, al'ummomi ne daga cikin al'ummomi, ai bi ma'ana dabbobi ne daga cikin dabbobi masu rayuwa, kamar yadda kowace dabba take nau'in na dabbobi. Ya ce wallahi bancin da haka da na yi umarni a riƙa kashe karnuka gaba ɗaya, kwata-kwata a kashe karnuka, saboda cutarwar da yagga suna wa al'ummar shi game da abin da ya shahi lahirarsu. Su ko suna nan ba su gani, sai kaga mutum ya sai kare miliyan kaza ya aje gida ne, iso karen miliyan 5 ya aje gida ne, wani ma sama ga na miliyan 5, yana ganin cewa wannan karen kai akwai karen da an ka bani labari wai hatta da cikin mota AC ya ka kunna mai, wai sai ya bar shi. Me yasa ba ka kashe mota ba? Kare a ciki ba a kashe ba, wai kare a ciki AC ya samai. Ina fatan mun gane. To mu tsaya mu ji wa'annan karnukan guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata, su kaɗai ne aka yi istisna'i, su kaɗai yayi istisna'in su. Wannan ita ce mazhaban Malikiyya, ita ce mazhaban Shafi'iyya, ita ce mazhaban Hanabila. Wa'annan istisna'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqatulu minha kulla aswad bahim, ku kashe daga cikin karnuka duk wani baki wanda yake baya da surkin komi sai baki baki yake kirin, ku kashe shi. Ina fatan mun gani. Kaga a can wajen sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan abubuwa guda uku suka gitta ma, ɗaya daga cikin abubuwa guda uku suka gitta maka, baka da sitira ko baka sa sitira ba, ko ka sa sitira baka hana shi ba ya gitta ɗaya daga cikin abubuwa guda uku, sallah ta kare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin ya ambaci almar'atul haid, mace wadda take ta balaga ta isa haiba, ya ambaci alhimar jaki, ya ambaci kalbul aswad kare wanda yake baki. Aka tambaye shi ma balul kalbil aswad, menene laifin kare baki daga sauran? Aka keɓance shi ya ce alkalbul aswad shaitan, ce shi karen nan baki shedani ne, shedani ne. Shi yasa yayi umarni cewa a kashe kare baki kirin, in dai baki kirin yake to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da kashe shi. Ina fatan mun gane. Wannan ta tabbata, wannan shine ya tabbata akan sunna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da kashe kare baki, in dai baki ne to.
Wannan hukuncin yana nan cewa za a kashe shi, amma saura lokacin da ya yi umarni farko-farkon zuwa Madina da aka kama kashe karnuka, daga baya sai ya ambaci wannan hadisin, ya ce ku daina kashewa, amma na umarce ku da ku kashe baki, ku kashe kare baki. Wa ma min ahli baitin yartabituna kalban illa naqasa min amalihim kulla yawmin qiratun. Babu wasu ma'abuta gidaje waɗanda za su aje kare a gidansu, su zama sun aje shi, ko ɗaure yake ko ba ɗaure ba. Na an ambaci ɗauri to akan abin da ya shafi mafi abin da ake aikatawa ne. To ko ɗaure yake ko ba ɗaure ba, in dai ka aje kare a gidanka, to duk gidan da za a aje kare sai an ɗebe ma ma'abuta wannan gidan, wannan da ya aje wannan karen sai an kama ɗebe mai kulla yaumin qiratun, za a kama ɗebe mai ƙiraɗi guda dukkanin kullun sai an ɗebe mishi wannan ƙiraɗi. Kullun sai an ɗebe wannan ƙiraɗi. Ina fatan mun gane. To sai mu saurara mu ji wa'anne karnuka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi istithna'i. Sai istithna'in wasu karnuka daga cikin wa'annan, ya ce illa kalba saydin, face karen farauta. Shi an yi istithna'in shi. Farauta kake yi, ka aje karenka saboda farauta, to babu komai, ba a ɗebe maka ƙiraɗi a ajiyar da ka yi mishi. Za a ɗebe ma ƙiraɗi a cikin aikinka na lada ba dukkanin kullum. Haka nan ma au kalba harsin, ko kuma kare wanda yake yana a hars, yana gadin gona, ya kasance cikin gona ake barin shi domin ya yi gadin gona, shi ma mai wannan karen ba a ɗebe mishi ƙiraɗi. To sai mu ji an ambaci gadin gida. Au kalba ganamin, ko kuma karen da yake kiwon dabbobi, karen da ke kiwon dabbobi. Karnuka guda uku su kaɗai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya istisna'i. Akwai karen gadi cikin su?
Babu.
Ina fatan mun gane, akwai karen gadin gida?
Babu shi.
Babu karen gadin gida, sai dai na gona. Sai dai na gona. Saboda haka matuƙar ka san gidanka ba gona bace, ka ce a ai ni na aje kare ne wallahi saboda barayi da ka yawan mana sata, babu komi. Ka aje kare saboda barayi da ka yawan yi maka sata, amma ka sani kullun sai ya ɗebi ma ƙiraɗi.
Subhanallah.
Ina fatan mun gane. Ya sa kayan gona?
La ijtihada ma'an nas.
Cikin gida ne zai sa kayan gona, saboda ai gida daban gona daban. Ina fatan mun gane. Shi me yasa ya aje karen? Saboda gona? Saboda wajen yana gona ko saboda yana gida?
Yana gida.
Ina fatan mun gane. To saboda haka wajibi ne mu taka tsantsan game da irin wannan. Babu dan ka aje ba haramun ba ne.
Na'am.
Dan ka aje kare ya maka gadin gida ba haramun ba ne, amma ka sani matuƙar karen nan na nan mala'ikun rahama ba sa shiga. Matuƙar karen nan na nan kullun sai an ɗebe maka ƙiraɗi guda na lada. Ka shirya wannan. Wannan kullun sai an ɗebe maka shi. Wannan hadisin da muke gani hadisi ne wanda yake ingantacce, la gubara alai, bai da wata kura. Saboda haka ingantaccen hadisi ne. Imam Tirmidhi rahimahullahu ya ce hada hadithun hasanun wa qad ruwiya hadha alhadith min ghairi wajhin an al-Hasan, ay ibn Abi al-Hasan al-Basri, an Abdullah ibn Mughaffal an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce haddathana al-Hasan ibn Ali wa ghayru wahidin qalu haddathana Abdul Razzaq ibn Hammam as-San'ani qala akhbarana Ma'mar wa huwa Ma'mar ibn Rashid al-Azdi an az-Zuhri wa huwa Muhammad ibn Muslim ibn Ubaydillah ibn Shihab az-Zuhri an Abi Salamah ibn Abd al-Rahman ismuhu kunyatuhu an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ittakhadha kalban illa kalba mashiyatin aw saydin aw zar'in intaqasa min ajrihi kulla yawmin qirata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita wannan hadisin daidai irin wancan. Man ittakhadha kalban, duk wanda ya riƙi kare, illa kalba mashiyatin, face karen da yake bin dabbobi wajen kiwo, karen kiwo mai bin dabbobi, aw saidin, ko kuma karen farauta, aw zar'in, Kaga nan ba a ce hartin ba, balantana ka ce ai wallahi gadin nan ai ana nihin hadda gida. Ina fatan mun gane. Au zar'in, ko kuma karen da yake gadi a wajen shibka, shine a karen da ke gadin gona, wanda yake zama ga gona. Intaqasa min ajrihi, za a kama ragewa daga lada te kulla yawmin qirat, kullun sai an rage mai qiradi guda, kullun sai an rage mishi qiradi, kwatankwacin yawan qiradi. Saboda haka wajibi ne mu yi taka tsantsan. Yace haddatha hada hadithun sahihun, wa yurwa an Ata ibn Abi Rabah annahu rakhasa fi imsakil kalbi, yayi rukhsa game da a riƙe kare, wa in kana lirrajuli shatun wahidatun, ko da mutum yana da akuya guda ce yana hita kiwo da ita. Shi Ata ibn Abi Rabah ya ce ya halatta tun da kiwo an ka ce, in dai yana hita kiwo da wannan akuya ko guda gare ka, to babu komai, an yi maka rukhsa game da wannan, ba za a ɗebe ma ƙiraɗi ba. Wallahu ta'ala. Yace haddathana bidhalika Ishaq ibn Mansur qala akhbarana Hajjaj ibn Muhammad an Ibn Jurayj wa Abd al-Malik ibn Jurayj an Ata'in bihadha, daga Ata ibn Abi Rabah da wannan isnadi. Wallahu ta'ala a'lam. Malai ya ce wani ce.
باب ما جاء في الزكاة بالقصب وغيره. حدثنا هناد قال حدثنا أبو الأحوص عن سعيد بن مسروق عن عباية بن رفاعة بن رافع بن خديج عن أبيه عن جده رافع بن خديج قال: قلت يا رسول الله إنا لنلقي العدو غدا ولست معنا مدا.
صلى الله عليه وسلم.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قلت يا رسول الله، إنا لنلقي العدو غدا.
إنا لنلقى العدو غدا.
إنا لنلقى العدو غدا ولست معنا مدى. فقال النبي صلى الله عليه
وليست معنا مدى.
وليست معنا مدى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما أنهر الدم وذكر اسم الله عليه فكلوه ما لم يكن سنا أو ظفرا. وسأحدثكم عن ذلك. أما السن فعظم، وأما الظفر فمدى الحبشة. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان الثوري قال حدثنا أبي عن عباية بن رفاعة بن رافع بن خديج عن رافع بن خديج رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه، ولم يذكر فيه عباية عن أبيه، وهذا أصح، وعباية قد سمع من رافع. والعمل على هذا عند أهل العلم، لا يرون أن يزكى بسن ولا بعظم.
Malam ya kawo mana wannan babin na gaba, ya ce babu ma ja'a fi zakati bil qasabi wa gairi. Babi wanda ya zo domin ya yi magana game da yanka bil qasabi, da alkajiya a rake ko kuma alkajiya kare, karan dawa da sauransu. Mutum ya ɗauki alkajiya ya yi yanka da ita. Mun san idan a sadda muna yara, idan mun je daji muka kama kusun daji, ɓeran daji, muna samun alkajiya ta kare sai mu yanki. In ba a samu reza ba, wannan ya halatta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halattar da wannan a cikin wannan lafazin nashi. Umumin magana shi da istisna'in da ya yi shi yake nuni game da halaccin haka. Kaga ai an ba a banci ba a ambaci abin ba bararo, amma kuma sai ya kafa babin da shi, amma bai kawo mana hadisin da yake cewa ai ya halatta a yi yanka da abin da ya shafi alkajiya ba. Amma umumin istisna'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi yake nuni game da wannan halacci. Malam ya ce haddathana Hannad wa huwa ibn Sari qala haddathana Abu al-Ahwas wa huwa Wane ne? Salam bin Sulaim ko? Salam bin Sulaim al-Ahwas, an Sa'id ibn Masruq, an Abayat ibn Rifa'a bin Rafi' ibn Khadij. Rafi' ibn Khadij sahabiyyun radiyallahu anhu. An abihi shine Rifa'a ibn Rafi' ibn Khadij, an jaddihi shine Rafi' ibn Khadij radiyallahu anhu. Ala qultu ya Rasulullah, Rafi' ibn Khadij Allah ya kara mishi dace, nace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna nalqal aduwa gadan, mu fa gobe ne za mu haɗu da maƙiya, gobe ne an ranar haɗuwanmu da maƙiya wajen yaƙi. Walaysat ma'ana mudan, ba mu da yuƙa wadda za mu yanke dabbobi da ita mu ci. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ma an harar dama wa dhukira rasmullahi alaihi fakulu. Duk abin da ya fitar da jini, ya tudda jini, ya gudanar da jini, kuma aka ambaci sunan Allah akan shi lokacin da za a yanka, fakulu, ku ci shi. Malam yakun sinnan, matuƙa abin da an ka sa an ka yanke ɗin nan bai kasance haƙori ba ne. Zai zo ya fassara menene haƙorin. Au zufran, ko kuma aka yi wa ba yi amfani da haƙori an ka sa ko an ka yi amfani da aka yi wa ba. Mun gane. Wasa uhaddithukum an dhalik. Ya ake nufi a sa haƙori? Ba so san ana sa haƙori kwata-kwata a yanke abun yanka ba, ko a sa aka yi fa. Saboda haka suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko suka yi mamaki, ya ce zan ba ku labari game da wannan. Wasu uhaddithukum an dhalik. Amma sinnu fa azmun, amma abin da ake nufi da a sa haƙori shine fa azmun, a sanya kashi, a sa kashi a yanka, shi ma a sa kashi a yanka haramun ne. A sanya kashi a yanka da shi haramun ne. Ka sa kashin wata dabba ka yanke abin yanka, ka yanke wata dabba, a wannan haramun ne, ba amfani da kashi. Wa amma zufur, amma wannan zufur din aka yi fa famudal Habasha, ‘yan Habasha suke amfani da ita, ita ce yuka ‘yan Habasha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ita ce yuka ‘yan Habasha, bi ma'ana ‘yan Habasha suke amfani da wannan su yi yanka. Ina fatan mun gane. Saboda haka ku kar ku yi amfani da wannan a wajen yanka, kar ku yi amfani da kashi, kada ku yi amfani da asalin ma abin da an ka kamanta abin da shi shine haƙuri, kada ku yi amfani da abin da shike shi ma na akaifa wanda shine ‘yan Habasha suke amfani da shi suna yin yanka. Kar ku yi amfani da wannan, ita ce yuƙa Habasha. Sai ci gaba da cewa haddathana Muhammad ibn Bashar wa huwa Bundar qala haddathani Yahya ibn Sa'id an Sufyan ath-Thawri qala haddathani abi, ya ce babana ya bani labari. Sufyan ath-Thawri shine Sufyan ibn Sa'id bin Masruq, shine Sa'id ibn Masruq kenan, shine baban shi. An Aba ya tabni Rifa'a bin Rafi ibn Khadij, daga Abaya bin Rifa'a bin Rafi ibn Khadij, Allah ya kara mishi yadda, an Annabi sallallahu alaihi wasallam nahwa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kwatan ƙwace irin wancan hadisin da ya gabace mu. Walam yadhkur fihi, sai dai bai ambata a ciki ne ba da wannan isnadin an Abaya, bai ambaci Abaya ba, an abihi, cewa daga babansa. Wa hadha asah, wannan isnadin kuma da na kawo muku wanda ba a ambaci Abaya ba, shi a ba Sufyan ath-Thawri bai ambaci Abaya ba, wannan shine yafi inganci, shine yafi inganci. Wa Abayatu qad sami'a min Rafi, sai dai Abaya ya ji daga Rafi ibn Khadij. Ina fatan mun gane. Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm, aiki yana akan wannan daga wajen ma'abuta ilimi, a wajen ma'abuta ilimi malamai magabata suna ganin cewa da wannan ake aiki, ba a yanka da abin da ya shahi ƙashi ko kuma da abin da 'yan Habasha suke yanka da shi. La yarawna an yuzakka bi sinnin wala bi asmin, ba su ganin cewa za a iya yin yanka abin da za a ci da abin da ya shahi haƙori Ko kuma a yi shi da ƙashi, duk ba za a yi ba, ko a yi da abin da ya shahi akai. Malam ya ci gaba da cewa babu ma ja'a fil ba'iri wal baqari wal ghanami idza nadda fasara wahshiyan yurma bi sahmin amla.
باب ما جاء في البئير والبقر والغنم إذا ند فصار وحشيا يرمى بسهم أم لا. حدثنا هناد قال حدثنا أبو الأحوص عن سعيد بن مسروق عن عباية بن رفاعة بن رافع عن أبيه عن جده رافع بن خديج رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فند بعير من الإبل، فند بعير من إبل القوم. ولم يكن معهم خيل، فرماه رجل بسهم فحبسه الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لهذه البهائم أوابد كأوابد الوحش، فما فعل منها هذا فافعلوه به هكذا. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبيه عن عباية بن رفاعة عن جده رافع بن خديج رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه، ولم يذكر فيه عباية عن أبيه، وهذا أصح، والعمل على هذا عند أهل العلم. هكذا رواه شعبة عن سعيد بن مسروق نحو رواية سفيان.
Mana ya kawo mana wannan babin ya ce babu ma ja'a fil ba'iri wal baqari wal ghanami idha nadda fasara wahshiyan yurma bi sahmin amla. Babu wanda ya zo domin magana game da raƙumi da shanuwa da kuma tumaki, ko a ce raƙumma da shanu da tumaki, idan nadda, idan ɗaya daga cikinsu ya tsere ya shige daji. A tsere wasu wani lokaci takan zo daga hauka, ya ruɗe, ya yi hauka, ya firgice, sai ya tsere. Wannan shi yake jawo. To idan ya ruɗe, ya yi hauka, ya firgice, ya tsere, ya shiga daji, ya koma a cikin namun daji, yurma bi sahmin amla, shi ma ana halbi ne da kibiya ko ba za a halbe shi da kibiya ba? Tunda kaga asalin shi na gida ne, kaga ba a halbin shi da kibiya, ko ba haka ba? Ya wuce mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani a riƙi dabba ko tsuntsu abin ma koyin halbi, ko ba haka ba? To amma tunda yanzu ya koma na daji, ya yi hauka, ya tsere, ya koma daji, in ka ce ya taho ba tahowa za shi ba. To ana halbi ne da kibiya ko ba za a halbe shi ba? Mana ce haddathana Hannad wa huwa ibn Sadi qala haddathana Abu al-Ahwas wa huwa Sallam bin Sulaim al-Ahwas an Sa'id ibn Masruq an Abayah ibn Rifa'a bin Rafi' ibn Khadij an abihi Rafi' ibn Khadij an abihi shine Rifa'a kenan, an jaddihi Rafi' ibn Khadij radiyallahu anhu qala kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi safar. Yace mun kasance wata rana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya. Muna a cikin wannan tafiyar, fanadda ba'irun min ibilil qaumi, sai wani raƙumi daga cikin raƙumman jama'a da muke tare da su sai ya samu wannan firgicin da hauka, sai ya tsere ya bi daji. Walam yakun ma'akum khailun, ba su kasance tare da su akwai doki ba, balantana kun ga doki shi gudu gare, balantana su sheƙa da doki su tarbo shi. Babu mai doki tare da su, to da me za a tarbo shi? Ya yi gudu ya bi daji. An ce taho taho, ya riga ya wannan haukar, ba dawowa za shi, tserewa zai. In wanda ya tarbe shi ma ya tarbe gaba ne, cin karo zai yi da shi, ya bi da halaka shi.
Na'am.
Alaikum. To saboda haka faramahu rajulun bisahamin fahabasahu Allah, sai wani mutum sai ya halbe shi da kibiya. Wannan halbin da ya mai da kibiya, sai Allah ya tsaye sai waje guda, sai yayi tsaye, Ya ƙi tahiya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga haka sai ya ce, inna li hadhihi al-baha'imi awabidaka awabidal wahsh. Hakika ga wayannan dabbobin akwai a firgici kamar irin yadda dabbobin daji suke firgicewa, su ma suna samun irin wannan firgicin, su tsere su bi daji, ya kasance ba a iya kamo su salon alun. Fama fa'ala minha hadha, duk abin da ya aikata irin haka daga cikinsu, faf'alu bihi hakaza, ku aikata mai irin haka da kun ka aikata yanzu na halbi ne da kibiya, shi ɗaya zai sa ku samu sa'a ta. Ina fatan mun gane. Amma in ba haka ba aka ce a yi tara-tara, ba zai tsaya ba, ya bi daji kawai ya yi hauka ya tai. Da a tsaya tara-tara ma wani in ya tare wallahi ya kashe shi zai. Ina fatan mun gane. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya halatta idan sun ka samu irin haka a halbe, domin a samu ya zan cewa an dawo da su ko an amfana da naman, ko da dai ba a amfana da shi raƙumin ba, to nama ne kaga ya zama amfani, za a yanke shi a ci ko a saisuwa. Yace haddathana Mahmud ibn Ghailan qala haddathana Waki' wa huwa ibn al-Jarrah qala haddathana Sufyan wa huwa Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri an abihi, shine Sa'id ibn Masruq al-Thawri, an Abaya ibn Rifa'a an jaddihi Rafi' ibn Khadij an annabi sallallahu alaihi wasallam nahwa wa lam yadhkur fihi Abaya an abihi, lam yadhkur fihi Abaya an abihi, bi ma'ana ambaton da bai yi mai ba shine bai ambace shi daga cewa ya ruwaito daga baba ne ba, sai ya ɗaukaka shi zuwa ga jaddihi, zuwa ga Rafi ibn Khadij, kamar yadda shi ya ambata Imam Tirmidhi ga hadisin da ya gabata cewa shi Rifa'a ya ji daga kakan shi Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu. Saboda haka babu iskal dan ya daga hadisin zuwa ga kakanai ya tsallake baban nashi. Wa hada asah, wannan ma rashin ambaton baban da bai yi ba shine yafi inganci a cikin abin da mun karwaito. Wal amalu ala hada inda ahli al-ilm, wa hakaza rawahu Shu'ba, ay Shu'bah ibn al-Hajjaj, an Sa'id ibn Masruq nahwa riwayat Sufyan, kwatankwacin riwayat Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri rahimahullah. Na'am, sai malai ci gaba da abwabul adahi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
كتاب الأضاحي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Lokacin na isa?
Yana isa ƙarami.
Eh, a tsaya nan, mun yi minti 50 yanzu.
Minti a bari a ƙare babin bai da yawa.
Na'am.
كتاب الأضاحي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في فضل الأضحية. حدثنا أبو عمرو مسلم بن عمرو بن مسلم الحذاء المدني قال حدثنا عبد الله بن نافع الصائغ أبو محمد عن أبي المثنى عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إحراق الدم، إنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض، فطيبوا بها نفسا. وفي الباب عن عمران بن حصين وزيد بن أرقم قال: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه من حديث هشام بن عروة إلا من هذا الوجه. وأبو المثنى اسمه سليمان بن يزيد، روى عنه ابن أبي فديك. ويروى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال في الأضحية لصاحبها بكل شعرة حسنة، ويروى بقرونها.
Malaka wannan kitab A cikin wata nuskha ya ce Kitabul Adahi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wata nuskha ya ce Abwabul Adahi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A littafi wanda zai magana game da layya daga hadisan da za su zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma babubbuka da za su yi magana game da abin da shahi layya ta hanyar hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace babu ma jaa fi fadlil udhiya, babu wanda ya zo da mai magana game da falalar layya. حدثنا أبو عمرو مسلم بن عمرو الحذاء المديني قال حدثني عبد الله بن نافع الصائغ أبو محمد عن أبي المثنى شيني كما يدعى أنبتا سليمان بن يزيد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ya kama da wannan isnadin, sannan ya ce daga Aisha daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan isnadin da ya kama na da'if ne, kamar da mun ka gani Imam al-Albani ya da'afa shi, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Na'am. Saboda akwai Abul Musanna a ciki, Suleiman bin Yazid, shi yasa Imam al-Albani ya da'afa shi, wallahu ta'ala. To shine yake cewa sannan za ku ji wata rakaka da a ciki a ƙarshe, wadda wannan rakaka tana daga cikin dama idan ka ga rakaka a cikin matani to ka sake bincika isnadi, akwai matsala a cikin shi. Ina fatan mun gane. To shine ya ce ma amila adamiyun min amalin yawman nahar ahabba ila Allah min ihraqid dam. Wani dan adam bai aikata wani aiki ba, ko ba zai aikata wani aiki ba ranar layya mafi soyuwa ga Allah da gaitur da jini, bi ma'ana ya layya, ko kuma wajen aikin hajji ne ya yi abin da ya shahi hadaya. Innahu lata'ati yawmal qiyamati bi quruniha wa ash'ariha wa aslafiha. Haƙiƙa layyan nan za ta zo ranar tashin alƙiyama bi quruniha, da abin da ya shahi a ƙahoninta, wa ash'ariha, da gashinta, wa aslafiha, da ƙofatanta. Wa inna dama la yaqa'u min Allah bi makanin qabla an yaqa min al-abd. To kaga wannan shine rakaka a cikin matani, cewa wai wa inna dama, don wannan kaji ba maganar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta cin karo da alqur'ani, ba ta cin karo Da alqur'ani.
da Qur'ani.
Allah sarki na cewa billahi minash shaitanir rajim wa nafthihi wa nafthihi lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Jine nan layyar ko hadayar ba shi yake kaiwa ga Allah ba, ya kaiwa zuwa ga Allah. Ballantana har Allah sarki ya tada dan mai waje, cewa yana da wani waje. Yadda nan abin da hadisin yake cewa wa inna dama la yaqa'u min Allah, cewa lalle jinin nan yana aukuwa ga Allah bi makanin, a wani waje wanda an ka tanadan mai, qabla an yaqa min al-abd, gabanin ya fada ga ƙasa, lokacin da ake yankewa gabanin ya sauka ƙasa, to an tanadar mai wani waje da sai ya zo wannan wajen ya tattaru, dunnan suke tattaruwa. Kaga wannan ya ci karo da wannan aya da Allah masarki ke cewa lan yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Saboda haka wannan hadisin kaga kamar yadda ya kasance akwai abin da ya shahi matsala a cikin isnadin shi, haka ya kasance a cikin matanin ma akwai abin da yake nuni game da cewa lallai isnadin nan matsalan nan ta tabbata matsala ce a cikin isnadin. Ina fatan mun gane. Kaga matani ya gaskantar da wannan matsala da akwai a cikin isnadin. To sai ya ce fatibu biha nafsan, to ku daɗaɗar da rayuwa da ita, ma'ana ku ji daɗi game da wannan aikin da kuke yi na cewa yana da lada. Haƙiƙa layya tana da lada. Sannan Allah maɗaukacin sarki ya umarce mu da mu yi layya, sannan ita ce take soyuwa ga Allah a ranar yanka, ranar layya.
In ba mutum aikin hajji wajen aikin hajji yake ba, to kusan babu wani aiki da zai aikata wa ranar layyan nan, in dai Allah ya hore mai abin layya, kamar ya aikata layya, kamar ya aikata layya. Amma duk hadisan da suka zo game da ire-iren waɗannan falalolin, cewa gashin dabban layya ana baka lada yawan gashin dabban layya da sauransu, wa'annan duk ba su da inganci, wallahu ta'ala alam. Yace wa fil babi an Imran ibn Husayn wa Zaid ibn Arqam, wa hadha hadithun hasanun gharib la na'rifuhu min hadisi Hisham ibn Urwa illa min hadha alwajh. Ba mu taɓa sani ne ba wani wanda ke ruwaya daga Hisham bin Urwa ya ruwaito shi daga Hisham bin Urwa illa min hadha alwajh, face ta wannan huska, ita ce ta Abul Musanna, shine Sulaiman bin Yazid. Shi kaɗai ne ya ruwaito wannan daga shi malamin shi Hisham bin Urwa. To ina tsara ne da suke ruwaya daga Hisham bin Urwa? Ina fatan mun gane. Duk sun ruwaito? Ba su ruwaito ba, shi ɗaya ne yake banta. Saboda haka wannan hadisi, hadisi ne wanda yake baya da inganci, ba a ɗaukar shi, ana iya ambaton shi da shadh domin ya ci karo da aya, wallahu ta'ala a'lam. Sai ya ce me? Wa Abul Musanna ismuhu Sulaiman ibn Yazid. Rawa anhu Ibnu Abi Fudaik, shine Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Fudaik. Wa yurwa an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala fil udhiya li sahibiha bi kulli sha'ratin hasana. Yace ana ruwaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce ma'abuci layya ga kowace gashi na abin da ya layya da shi za a bashi lada guda. Wa yurwa bi quruniha, ana ruwaitowa da cewa za a bashi lada gwargwadon a kama a ce daidai da ƙahonin ita dabbat. To duk wannan bai da inganci, duk wannan bai inganta ba, wallahu ta'ala. Na'am, sai malam ya ci gaba da cewa sai mu dakata a nan ko saboda lokaci. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abin da muka saka daidai, Allah Ubangiji ka ba mu lada shi kuma baki da wanda ne kuskure Allah ka yahe mu shi baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.